Ah, c'est bon. C'est bon.
Shi don Allah, ku ba mu shi, ku ba mu shi, ku ba mu shi. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Wallahi.
Jama'a, salamu alaikum masu bibiyan mu a wannan channel ta Nijar Labari TV. A cikin wannan bidiyon namu na yau za ku ji cikakken bayanin abin da ya faru dangane da wani hari da ake zargin wasu 'yan ta'adda sun kawo a babban filin Diori Hamani a babban birnin Niamey a ranar yau. Akwai bidiyoyi masu matuƙar muhimmanci wanda za ku ga yadda aka kama 'yan ta'adda da yadda al'ummar ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar suka fito domin nuna goyon bayansu da kuma neman a ba su 'yan ta'addar su ɗau fansa, kamar yadda kuka gani a farkon wannan bidiyon. Zan sa muku cikakken bidiyon a ƙarshen wannan bidiyon, amma sai na yi cikakken bayanin abin da ya faru a wayewar garin yau 18 ga watan Juin na shekarar 2026. A wannan rana ce dakarun sojojin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar suka yi nasarar daƙile wani mummunan hari da wasu 'yan ta'adda suka kawo bisa motuna cikin motoci, inda har wasu suka yi amfani da taksi na cikin babban birnin Niamey kuma suka yi aiki da kayan sojojin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Akwai batutuwa wanda ya kamata mu saurare su kafin in sa muku cikakken bidiyon yadda al'umma suka yi nasarar kama mutane da dama daga cikin 'yan ta'addar, inda suke roƙon dakarun sojojin ƙasarmu da su ba su waɗannan 'yan ta'addar su hukunta su da hannunsu. Za ku ga bayanin a cikin wannan bidiyon. A ƙarshen wannan bidiyon zan sa muku cikakken bidiyon. Yanzu bari mu shiga cikin bayanin gadan-gadan. Kamar yadda wasu manya-manyan kafafen yaɗa labarai na Jamhuriyar Nijar suka rawaito cewa da safiyar yau Alhamishi 18 ga watan Juin na shekarar 2026, da misalin ƙarfe 6 na safe, an jiyo ƙarar fashewa da harbe-harbe a wasu yankuna na babban filin jirgin Diori Hamani da ke babban birnin Niamey. Inda nan take aka jiyo ƙaran harbe-harbe daban-daban, harbe-harben wanda yake nuna cewa wasu ababen fashewa ne suke fashewa da kuma ƙaran bindigogi irin na zamani, wanda ana zargin cewa wasu 'yan ta'adda ne suka kawo hari a babban filin jirgi na Diori Hamani. A cewar wata majiya ta tsaro, wasu mahara ɗauke da makamai, ciki har da wasu da suka yi amfani da taksi kuma suna sanye da kayan sojoji, sun yi yunƙurin karya garkuwar tsaro ta babbar ƙofar filin jirgi na Diori Hamani, inda suka yi ƙoƙarin shiga wannan filin jirgi, inda kuma ba su samu nasara ba, suka yi nasara suka tarda babbar garkuwar jami'an tsaron ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, inda jami'an tsaron ƙasar tamu suka fatattake su, inda ba su ji da daɗi ba waɗannan maharan, inda aka yi nasarar kashe da dama daga cikinsu kuma aka yi nasarar kama da dama daga cikinsu. Wannan martani da jami'an tsaron ƙasarmu suka maida musu nan take shi ya ba da nasarar daƙile wannan mummunan harin da waɗannan 'yan ta'adda suka yi niyyar kawowa a yau da safiyar yau ranar 18 ga watan Juin na shekarar 2026. Wata majiya ta tabbatar da cewa nan take dakarun tsaron ƙasar Nijar suka killace wasu yankuna tare da baza jami'ansu a sauran muhimman wurare a wani babban birnin ƙasar na Jamhuriyar Nijar. Ma'ana dai, bayan kai wannan hari, nan da nan jami'an tsaron ƙasar Nijar suka baza jami'an tsaron ƙasar a cikin babban birnin Niamey a wasu muhimman wurare. Bayan wannan kuma an jima ana jin musayar wuta tsakanin dakarun sojojin ƙasar tamu na Jamhuriyar Nijar da su 'yan ta'addar, inda bayanai ya tabbatar da cewa jami'an tsaron ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar sun samu gagarumar nasara akan waɗannan 'yan ta'adda. Bayan musayan wutar ta lafa, an tabbatar da cewa dakarun tsaron ƙasar Nijar, ma'ana sojojin ƙasar, sun samu nasarar daƙile wannan hari. Jim kaɗan bayan maharan sun fara guduwa, kuma jami'an tsaron suka ci gaba da bin maharan domin kama su da kuma tabbatar da cewa sun hallaka su. An tabbatar da cewa jim kaɗan bayan kai wannan hari, jami'an tsaron ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar suka shayo kan wannan matsala, inda kuma al'ummar ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar da ke rayuwa a babban birnin Niamey suka ci gaba da gudanar da ayyukansu da zirga-zirgansu da kasuwancinsu kamar yadda aka saba, kuma kamar komi bai faru ba. Duba da cewa jami'an tsaron ƙasarmu sun zama garkuwa ga al'ummar ƙasar Nijar a duk lokacin da 'yan ta'adda suke ƙoƙarin kawo wani hari. Jami'an tsaron ƙasarmu suna nan a shirye kuma suna kare duk wurin da ake neman kawo wannan hari da taimakon Allah da kuma ƙwarewarsu.
da addu'o'in da al'ummar ƙasar Nijar suke yi a kowane lokaci na Allah ya ba jami'an tsaron ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar nasara akan duk wasu masu yunƙurin kawo hari a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma wasu bayanai sun tabbatar da cewa har yanzu ana ci gaba da gudanar da sintiri da gudanar da bincike a yankunan da aka yi nasarar kashe waɗannan 'yan ta'adda, inda maharan kuma ake zargin cewa ta nan wajajen ne suka shigo. Ana ci gaba da gudanar da waɗannan sintiri da gudanar da bincike, inda kuma aka yi nasarar kama wasu daga cikin 'yan ta'adda da taimakon al'ummar ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar, wanda suka fito ƙwansu da kwalkwatarsu domin kama ma dakarun sojojin ƙasarmu na Jamhuriyar Nijar. Sai dai har ya zuwa daidai lokacin nan da muke kawo muku wannan labarin, hukumar da abin ya shafa na ci gaba da tantance halin da ake ciki, amma har yanzu ba su fitar da wata sanarwa a hukumance a kan wannan sabon harin da 'yan ta'adda suka kawo a babban filin jirgi na ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Don haka muke son cewa ku yi ƙoƙari ku danna ma wannan bidiyon liking, kuma ku danna subscribe a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, domin za mu ci gaba da bibiyan muku wannan labari a duk lokacin da hukumar ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar ta fitar da cikakken bayanin akan al'amarin da ya faru a wannan babban filin jirgi da kuma irin nasarar da dakarun sojojin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar suka samu. Za mu kawo muku bidiyon nan take. Domin samun bidiyon a cikin sauri, ka yi ƙoƙari ka danna ma wannan bidiyon subscribe, sannan ka danna mishi liking, domin al'ummar ƙasarmu wanda suke ƙasashen waje su ga irin nasarorin da dakarun sojojin ƙasarmu suke samu a kowane lokaci. Wannan hari ya tunatar da al'umma irin harin da aka kai a watan Janairun da ya gabata, wanda shi ma wannan hari an yi yunƙurin kai shi ne a babban filin jirgi na Diori Hamani na sojojin ƙasarmu mai lamba 101 da ke babban birnin Niamey, sansanin hulɗar sojojin ƙasar Nijar da Rasha mai suna Africa Corps. Wannan shi ne kaɗan daga cikakken bayanin da wasu manya-manyan kafafen yaɗa labarai na ƙasarmu Jamhuriyar Nijar suka rawaito dangane da wannan hari da aka kawo a ranar yau. Har zuwa wannan lokaci muna ci gaba da jiran sakamako ko kuma sanarwa daga gwamnatin ƙasar Nijar akan irin nasarar da jami'an tsaron ƙasar tamu suka tabbatar samu da kuma irin abubuwan da aka yi nasarar kamawa a wajen waɗannan 'yan ta'adda. Bayan wannan bayani, yanzu kuma sai ku gyara zama domin ganin cikakkun bidiyon da muka muku alƙawarin cewa za mu sa muku su a wannan bidiyo, don ganin yadda al'umma suka fito da yadda aka yi nasarar kama wasu daga cikin 'yan ta'addar a ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar. Ga dai cikakken bidiyon nan, amma kar da ku manta ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire, kuma ku yi liking in wannan bidiyon domin ya shiga ko'ina a faɗin duniya.
Merci. Ah, c'est bon. C'est bon. Mamudu, iri go i diyaŋ ga, iri go i diyaŋ ga.
Shi don Allah. Ku ba mu shi. Ku ba mu shi, ku ba mu shi. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Wallahi. Ku ba mu shi. Ɗan ƙaton uwa.
Jama'a masu bibiyan mu a wannan channel ta Nijar Labari TV, a nan za mu tsayawa, amma za mu ci gaba da bibiyan muku wannan labarin. Abin da ya sa ba za mu iya sa muku sauran wasu bidiyoyikan ba, a gaskiya suna ɗauke da jini kuma suna iya tayar da hankali, kuma kafar YouTube ba ta barin irin waɗannan bidiyoyin wanda suke tayar da hankali a ɗora su a wannan kafa. Amma za mu ci gaba da bibiyan muku wannan labari sai mun tabbatar muku da cewa irin nasarar da jami'an tsaron ƙasarmu suka samu a cikin wannan bidiyon. Muna kawo muku irin waɗannan bidiyoyikan ne domin gwada ma duniya irin nasarar da jami'an tsaron ƙasarmu suke samu da kuma irin jajircewar da suka yi domin kawo tsaro a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel. Kar da ku manta ku danna mana subscribe kuma ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire.
Sai mun gamu a cikin wani bidiyo na gaba. Na bar ku lafiya.